Makarantar Imamu Malik makaranta ce da akwai nutsuwa a cikinta kuma akwai haƙuri. Wani zai zo tun safe ba zai samu yin darasi ba sai bayan la'asar, amma haka zai haƙuri har sai an zo kansa. Ba za ka ji ana ture-ture ko ana bige-bige ko ana hayaniya ba. Majalisar Imam Malik nutsuwa, ɗalibansa masu nutsuwa ne. Wani ya taso tun daga Iraki ya zo karatu, wani tun daga Misira. Abin da ya sa ya baro gida ya baro dangi dan ya karatu. To shi ma Malik sharaɗin makarantarsa ba a hayaniya, ba a musu. Ba za ga ɗalibi da ɗalibi ana jayayya ko ana musu ba, ba a yin wannan a makarantar Imam Malik. Ƙala wa kana rajulan mahiban, sannan Imam Malik yana da kwarjini, nabilan, kuma yana da kaifin hankali. Laysa fi majalisi shay'un min al-mira'i wal lagati, ba za ka samu jayayya ko kwarmato da hargowa a makarantar Imam Malik ba. Wala rafa'u sautin, ko ba za ka ji ana karatu wani yana ɗaga murya a makarantar Imam Malik ba. Wa kana al-ghuraba'u yas'alunahu anil hadis, idan baki sun zo sukan tambaye shi hadisi, fala yujibu illa fil hadisi ba'da al hadis, sai ce abu layi, wa ya fara zuwa? Ni. Sai ce to kai za a baka hadisi ɗaya, kai biyu, kai uku, kai huɗu, akan layi a jere. Wani alkali ya taɓa zuwa, suna tsaye kafin a zauna fa, sai ce ma Malik, a tambaya na zo akan hadisi. Ya ce kana alkali amma baka san darajar magana annabi sallallahu alaihi wasallam daga tsaye, daga tsaye. Sai ce to sai na ma bulala, saboda in ka je kai ma kai kake wa mutane ladabi, ya kamata a yi ma. In ka da a yi maka bulala a baka hadisi, to in baka yadda baka tafi. Yace ya yadda a yi masa bulala. Aka ce to aka bulala. Mu yanzu wani ko hararsa ka ya daina zuwa makarantar. Ma yanzu wani aka ce za a ɗauko bulala a yi masa, mu waɗan ma zai je mana. Aka yi masa bulala 17. Imam Malik ya ba shi hadisi 17, sai ya ce to Allah ko za a ƙara min yawan bulalar domin a ƙara min yawan hadisi. Don makarantar babu, su ne masu ilimin kaɗai. In ba nan kai karatun ba ma ba inda za ka je ka karatu. Ita a wannan an maka ne dan ladabi, saboda ka san daraja abin da kake koyo, kuma kai alƙali ne, kai kake ɗaura mutane in suka yi rashin ladabi, shi yasa aka yi maka wannan. Wa rubbama azina li ba'dihim yaqra'u alaihi, wataran kuma sai ba wani izinin cewa kai ɗauko littafin nan dinga karantawa ina ji. Wa kana lahu katibun, Imam Malik yana da sakatare, qad saka kutubahu, ya riga di ya rubuta tafan Imam Malik. Yuqalu lahu Habib, sunansa Habib. Ya qara'u lil jama'a, shi yake karanta hadisin wa jama'a. Wala yanzuru ahadun fi kitabihi, ba mai duba cikin littafin. Wala yastafafi muhibatan li Malik, sannan ba a yawan tambayoyi saboda kowa yana jin nauyin Imam Malik din. Wa ijlalan lahu, da ganin girmansa. Wa kana Habibun idza qara'a, shi wannan mai karanta littafin, shi Malam Habibu, idan ya karanta fa akhta'a, wato ya kuskure, fata alaihi Malikun, shi Malik ga littafin amma shi ya dace shi a kansa, sai ya gyara masa cewa kaza ne. Imam Malik ce shekara 40 ne ina tara Muwaɗɗa. Da gingime ya ce wataƙila ta kusa kaiwa tsayinka. Da Imam Shafi'i ya zo yana matashi ana jin karatu, ya zo ce Imam Malik, na zo a koya mu wannan littafin. Ce to bismillah. A kwana 40 ya gama. Ya ce to akar makala zan yi gaba, iya abin da aka tara kenan, to na gama shi a kwana 40. Ce kai yanzu tara karatu a shekara 40, kai ka gama da shi a kwana 40? Ƙwaƙwalwar tana ja. Bisa aka ce lokacin da Imamu Shafi'i yake rayuwa a duniya, a duniya iya sanin duniya ba sa'ansa a karatu na addini. Imamu Shafi'i almajiri Imam Malik ne. To shi yake masa gyara, shi Malikin yake wa Habibu. Wa kana zalika qalilan, kuma guraren yan kaɗan ne. Ibnu Habibu ce samitu Malikan yaqulu ma akasara ahadun qattu fa aflaha. Idan mutum yana yin abu da sauri da sauri ko da gudu da gudu, wani malamin mu muna ɗaukan karatu su kira ɗaya ake, amma za ka goma ba zai hana ka ba. In kai ɗaya ka tsaya ka ce alhamdulillahi, sai ce da haka muka gane. In ka yi da yawa sai ce da haka muka tara. Tarawa kake son yi a tafi da gudu, ko ganewa kake son ka yi a tafi kaɗan kaɗan? Now? Ita in ganewa ce a tafi kaɗan kaɗan, in tarawa ne kuma a tafi da gudu, ko ba a gane ba? Suka ce a ganewa muke so, mun ce to a tafi kaɗan kaɗan, a tafi a hankali. In ka gane wani sai ya ganar da kai na gaba.
Har malata ya ce haddasa ibn Wahab qala li Malikun al ilmu yanqusu wa la yazidu. Yace ilimi fa raguwa yake yi, ba karuwa yake ba. Walam yazal al ilmu yanqusu ba'da al anbiya'i wal kutubi. Yace ilimin addini fa shi fa ba karuwa yake ba, raguwa yake. Na da sun fi ilimi akan na yanzu. Sauran bincike ko na duniya, to waɗanda na yanzu sun fi na da. Shi ko ilimin addini na da sun fi na yanzu. Ba yadda za mu yi karatun da za mu wuce sahabbai ko tabi'ai. Na'am? Yawwa, to shi yasa mu'ujizar addinin musulunci ta bambanta da sauran kirkire-kirkire.